Danna subscribe kana ka taɓa ƙararrawa yadda da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da kai. Mun gode.
Zangon Gutsuri Tsoma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ana zargin wata daga cikin ƙawan Maryam Yahaya ce ta mata asiri, dalilin da ya janyo Maryam Yahaya ba ta da lafiya. Za ku iya gani a wannan sallar ba ta yi posting ko ɗaya ba a shafinta na Instagram.
Allah sarki, jaruma Maryam Yahaya buƙatar addu'o'i daga masoyanta. Ga duk mai bibiyar harkokin masana'antar shirya fina-finai wasu wato Kannywood ya kwana da sanin ɓullar sabuwar jaruma Maryam Yahaya, wadda za a iya cewa ta shigo farfajiyar fim da kafar dama, kasancewar ta shigo cikin jerin taurarin da suke haskawa a daidai wannan lokaci. Akwai mamaki matuƙa yadda cikin lokaci kankani jarumar ta yi wa takwarorinta fintinkau wajen yawan fitowa a fina-finai masu kyawun gaske. Ko da yake ba abin mamaki ba ne idan aka yi la'akari da kamfanin FKD Production da ya tsaya tsayin daka wajen yi mata babban fim wato Mansur. Maryam Yahaya 'yar asalin garin Kano ta shimfiɗa ƙwarewarta a farfajiyar gwana ce ta gwanaye wadda take yin kyau da zaran ɗora mata ɗauɗauka. Wani ƙarin armashi game da ita shine yadda ba ta wasa da aikinta a matsayin jaruma. Tarihin jarumar kenan, bari mu tafi kai tsaye kan halin take ciki a yanzu. Bayanai na nuna cewa jaruma Maryam Yahaya tana kwanci babu lafiya kimanin wata guda da wani abu. Rashin lafiyar jarumar yayi tsanani wanda ta kai ga ko da duba ta aka je ba a samun damar ganin ta. Tuni dai mutane suna ta bayyana ra'ayoyinsu akan rashin lafiyar jarumar, inda wasu ke faɗin cewa makwabta ne suka yi mata mummunan jifa, sai dai a ɗaya ɓangaren kuma waɗanda suka san jarumar sosai sun san cewa ta kasance mai yawan laulayi, inda ko a bara jarumar ta yi fama da irin wannan rashin lafiyar. To kuma dai me muna fata Allah ya bata lafiya da masu sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Mu kuma da muke da ita Allah ya ƙara mana lafiya. Kada ku manta ku danna subscribe.
Sunana Lawal Ahmad, kamar yadda kowa ya sani, kuma jarumi ne ni kuma mai shiryawa a wannan masana'anta ta Kannywood.
To me ra'ayinka game da taron yau da aka yi?
To alhamdulillahi, wannan taro ba ƙaramin ci gaba ya kawo ba, saboda kusan in ce ana yin tarurruka irin waɗannan na shan ruwa a wannan masana'anta tamu, amma gaskiya iya sani na ba a taɓa yin taro wanda aka ce an haɗa 'yan wannan masana'anta kuma an samu haɗin kai yadda aka zo kuma aka yi sha ruwa, sannan har da wani tagomashi na nasihohi daga babban shehin malaminmu Ibrahim Khalil da ya zo. Wannan ba ƙaramin abin alfahari ba ne a wannan masana'anta. Lallai wannan abu ya yi kyau, kuma muna fata insha Allahu ya ci gaba da ɗorewa duk shekara a zo a riƙa yin irin wannan taro na shan ruwa da kuma faɗakarwa akan wannan harka tamu ta fim.
A matsayin ku na jarumai a wannan masana'anta, wace irin gudunmawa za ku ba shugabannin ta wajen inganta ta wannan masana'anta?
Eh, dama mu ai ko da yaushe a shirye muke a wurin ba da ainihin gudunmuwa wurin gyara ta da haɓaka ta a cikin wannan masana'anta. Kuma a shirye muke da duk irin gudunmuwa da suke buƙata mu ba su domin gyara wannan masana'anta da haɓaka ta. Mu a shirye muke 100% kuma za mu ba da ta insha Allah.
Danna subscribe kana ka taɓa ƙararrawa yadda da zarar mun ɗaura sababbin shirye-shiryenmu za a sanar da kai. Mun gode.
Zangon Gutsuri Tsoma.